Masu kallo da sauraron wannan shiri, barkanmu da warhaka. Sabiu Abubakar Garba ne yake muku maraba ta cikin wani sabon shirin na Ina Muka Dosa da ke zuwa muku daga nan MAB Hausa TV. Shiri ne da ke bibiyar al'amuran da suka shafi wannan rayuwa tamu domin gabatar da tsokaci ko sharhi dangane da inda ake da kuma ina ya kamata a dosa. Shirin na wannan makon dai zai tsokacin ne ko sharhin dangane da ibadar nan ko kuma al'adar nan ta yawon sallah. Kuma na kira ta ibada ne a matakin farko saboda tanadi ko kuma umarnin addinin Musulunci cewa al'ummar musulmi su ziyarci junansu domin sada zumunci a lokutan bukukuwan ƙaramar sallah da babba. Ibadar tuni ta samu karɓuwa a tsakanin al'ummar musulmin duniya tuntuni, kuma akwai lada mai gwaɓi ga duk wanda ya gudanar da ita saboda Allah, ba wai don ƙyale-ƙyalen duniya ba. Yayin da a gefe guda kuma na kira ta al'ada ne saboda yadda yawancin al'ummar musulmin suka musanya ibadar daga siffar da Allah marinjayi ya bata zuwa yadda suke so. Lamarin da ke haska maka cewa an yi hasarar wancan lada kenan tun kafin aje ko ina. Domin kamar yadda muka ji malaman addinin Musuluncin suna cewa kowace ibada tana samun karɓuwa a fadar Allah maƙagi ne idan har tana da rijista a can kai tsaye. Ma'ana dai akwai wani sashi na Alƙur'ani mai girma da ya bada umarnin aikata ta, ko kuma tana cikin jerin sunnonin farin jakada kuma shugaban ɗaukacin annabawa da kuma manzannin Allah, Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Ma'ana dai a zamanin rayuwa tai ya aikata ta da kansa, ko kuma ya bada umarnin aikata, ko kuma an aikata lamarin akan idanunsu amma bai yi hani ba. Sai kuma aikata waccar ibada da ilimi, wanda shi ma wajibi ne. Sannan a yayin aikata waccar ibada dole ne a aikata ta da irin salon da manzon ƙarshen ya aikata. Sannan kuma a kawar da kowa a batun samun yabo ko sakamakon waccar ibada, sai dai Allah maƙagi shi kadai. Matakan da su ne ke ba da damar cin moriyar ibada a nan duniya da kuma lahira, amma duk wani abu koma bayan waɗancan matakai ka iya ba da damar ayyana kowane abu da aka ayyana da sunan ibada a matsayin soki burutsu. Lamarin da ke haskawa al'ummar musulmi cewa su ƙara kulawa kenan. Babu shakka al'ummar musulmi sun yi shura matuƙa ta fuskar ɗabbaƙa wannan sunna, da ko shakka babu ta taimaka ƙwarai wajen ƙara danƙon zumunci a tsakanin al'ummar musulmi, musamman ma a zamanin baya da zumunci da mutunci suka fi kuɗi, amma ban da yau da kuɗi ya fi komai, ko da kuwa kuɗaɗen na haramun ne. Domin a yawon sallah irin na yau kan kwaɗayi da malilar abin duniya ne linzamin da dama daga cikin al'ummar musulmi. Sukan ziyarci juna ne ta fuskar daidaiton ƙarfin tattalin arziki, ta yadda ɗan siyasa sai 'yan siyasa, ɗan kasuwa sai 'yan kasuwa, mai mulki sai masu mulki, ɗan boko sai 'yan boko, talaka sai talaka, ɗan ƙauye sai 'yan ƙauye, yayin da ɗan birni kuma sai 'yan birni. Mugun tsarin da tuni ya karya lagon yawon sallah domin dangantaka ta jini a tsakanin al'ummar musulmi da dama. Illa dai a tsakanin matasa da ƙananan yara, waɗanda su ma idan babu ɗaya daga cikin waccar alaƙa da na zayyana a baya, to ba sa wanyewa lafiya. Domin kuwa maganganun cin mutunci da kallon banza ne abin da ke biyo baya a mafi yawan lokuta. Da haka zai wahala ka ji mutumin ƙauye na azarbabin tafiya birni gurin wani ɗan uwansa ko ‘'yar uwarta domin cin sallah. Balantana kuma yawon sallah, lamarin da tun ya ƙara nesanta wanda ya kamata ya bada taimako da kuma waɗanda ya kamata a taimakawa. Mugun tsarin da shi ma ba zai taɓa zama alheri ba. Yawon sallah dai akan yi shi ne da sabbi ko kuma mafi kyawun suturu. Tunda shi ma batun sanya sabuwar suturar ko kuma mafi kyau daga cikin suturin a ranar sallah shari'a ce a addinin Musulunci. Don haka duk wanda ya ɗinka sabuwar sutura ko kuma sanya mafi kyau daga cikin tufafi ne da niyyar girmama wannan shari'a, to ba shakka yana da lada, yayin da wanda ya hakan kuma saboda girmama al'adar da ya wayi gari da ita a garinsu, to ba shakka ba lalle ne ya rabauta ba. Na haka akwai buƙatar al'ummar musulmi su kiyaye, lamarin da ke ƙara haska maka cewa kwalliya a ranar sallah ibada ce, amma ba irin kwalliyar da yawancin matasan wannan zamani ke yi da sunan kwalliyar sallah ba. Domin bana jin akwai wani malamin addinin Musulunci na gaskiya, ba wai tarin shaiɗanin da muke da su a yau ba, da zai ce daidai ne mace baliga ko kuma wacce ma bata balagan ba ta sanya tufafin da za su rinka bayyana surar jikinta, musamman ma ɓangarorin ɗaukar hankalin nan a matsayin adon sallah. Duk da cewa bayanai sun tabbatar da cewa iyaye mata ne ke jagorantar wancan shaidanci da sunan neman mijin aure ko kuma samo kuɗaɗen yawon sallah. Lamarin da ya kai jallin da yarinya za ta iya yin balaguro zuwa uwa duniya da sunan yawon sallah zuwa gurin saurayi ko bazawarinta, sakamakon balaguron da yawanci fasadi ne, yayin da su kuma yaran da basu mallaki hankalin kansu ba ake sakin su zuwa yawon sallar ba tare da wani jagora ba. Mugun tsarin da tuni ya haifar da bata da kuma kassara ƙananan yara da dama, yayin da wasu ma yawon sallar ne sanadin cikar ajalinsu.
Lamarin da ke haska maka yadda al'ummar musulmi ke wasa da shari'o'insu kenan, kuma ba shakka hasara ce da kuma nisa da rabauta. Da yake babu wani abu na zumunci da zai iya gudana ba tare da fannin sufuri ba. Al'ummar musulmi manya da matasa, yayin da a wasu lokutan ma har da ƙananan yara, kan yi zirga-zirga da ababen hawa iri-iri, amma ba kasafai ake mutunta dokokin da ke kula da sufurin ba, domin wasu ma na ganin kamar ranar sallah wani lokaci ne aka baiwa masu ababen hawa damar aikata abin da suka ga dama domin nuna murna. Fahimtar da kuskure ce babba. To ko me ya kamata al'ummar musulmi su yi domin rabauta da alkhairan da ke tattare da yawon sallah? Kamata al'ummar musulmi su guji la'akari da wadata a yayin ziyarce-ziyarcen sallar, yayin da idan da hali ma kamata yi su mai da kai wajen ziyartar waɗanda suka fi ƙarfin tattalin arziki, musamman domin ganin halin da suke ciki, domin taimaka musu a lokacin ko kuma a watan wata rana. Kamata ya yi al'ummar musulmi su yi duk abin da ya kamata domin yaƙi da shigar banza a yayin bikin sallar, musamman domin rage ƙazantar zinace-zinacen da take neman yin katutu a tsakanin wasunsu, sannan da ta'adar fyaɗe, da yadda za su iya cimma wadar ibadar azumin Ramadanin da suka yi a nan duniya da kuma gobe kiyama. Kamata ya al'ummar musulmi su guji sakin yara sakakai da sunan yawon sallah, musamman domin kare lafiyarsu da rayuwarsu da kuma rabota a gurin Allah mahalicci, yayin da su kuma 'yan matan da suka balaga a haɗa su yawon sallar da muharramansu a yayin duk wata zirga-zirgar sallar. Kamata yi iyaye a tsakanin al'ummar musulmin su ja kunnen 'ya'yayensu dangane da tukin ganganci da sunan yawon sallar, yayin da su kuma mahukunta su yi da gaske wajen tabbatar da bin dokokin tuƙi a ranar sallah. Kamata yi al'ummar musulmin su dukufa wajen ɗabbaka irin darussan da suka koya a yayin ibadar ta watan azumin Ramadan, domin ba lallai ne kowa ya sake riskar wani Ramadanan a raye ba, don haka kowa ya yi ta kansa. Masu kallo da sauraron wannan shiri, iyakacin abin da za mu iya gabatarwa kenan a wannan makon. Sai kuma makon gobe idan Allah marinjayi ya bar mu a raye. Yanzu kuwa a madadin ɗaukacin ma'aikatan MAB Hausa TV, Sabiu Abubakar Garba ke mana fatan alkhairi.